Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Sheikh Abdul Fatihi Sani Attijani ya ƙara tura zazzafan saƙo zuwa ga malaman Wahabiyya, Salafiyya, Izala a game da maganar nan da ya akan Salatul Fatihi da kuma maganar da babban shehin Izala, wato Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya akan siyasa ta fi sallah. Sakamakon wasu maganganu da suke ƙara bijirowa a yanzu, wanda har zuwa yanzu malaman Wahabiyya, Salafiyya, Izala suke ci gaba da yi akan maganar Salatul Fati da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya yi. In Allah ya yarda, ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin zazzafan saƙon da a Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya ƙara aikawa.
Dan Allah ya uwa, ku ji nan da kyau. A nan za mu miƙa saƙo wa Wahabiyya su ji tsoron Allah. Malam Abubakar Mahmudu Gumi ya fito ya ce siyasa ta fi sallah. Aka tambayi malam, sai ya ce wai hujjansa shine idan baka zaɓi shugaba na gari ba, ai ba za a barka kai sallah ba. Wani irin shugaba na gari ne mu yanzu ba mu gani a Najeriya ba, amma mun bar sallah? Cewan siyasa ta fi sallah, wannan maganan a haddin zatin ta kafirci. Manzo Allah yana faɗa ba abin da ya fi sallah. Allah yana faɗa ku yi sallah, ku tsaye da sallah, ku yi sallah, ku tsaye da sallah. Ka zo ka ce siyasa ta fi sallah. Ka duba ta yadda zaka gane abin. Allah ya ce a filin yaƙi fa, farijalan, in kuna kan kafafuwan ku ku yi sallah, auru kubanan, ko akan doki kake kana yaƙi kai sallah, ba a ɗauke maka ba. To za ka yi ka zo ka ce siyasa ta fi sallah? Sannan ku muke gardama da ku, mun fito mun ce muku Salatul Fati ta fi dukkan salatai. A ta yaya za a yi a zo a ce abin da ya fito daga bakin Annabi wani abu ya fi shi? Muka ce musu ba haka bane. Salatul Fati nan daga bakin manzon Allah ta fito, daga bakin Annabi ne. Ba ana maganan wani abu ya fito daga bakin wani bane, ga na Annabi ya fito daban. Ku kuke faɗa, ku kuke canza wannan magana. Magana ɗaya ake yi, Salatul Fati daga bakin Annabi Muhammadu ta fito. Dan haka kuma tafi mana dukkan salatai, tare da muna ganin dukkan salatai daidai ne, duk wanda kai daidai ne, muna ganin girman dukkan salatai, amma Salatul Fati ta fi mana. Kuma wannan maganan in ka duba za ka ga Albaninka dan dai ba salafe kai dai malam kawai an sha da zuciyar su kubangin Annabi. Albani a cikin Sifatu Salatin Nabi ya kawo maganan malaman Shafi'awa, suka ce salatin Imamu Shafi'i ta fi dukkan salatai har salatul Ibrahimiyya. Al-Imamun Nawawi ba Shafi'e ne, ya musu raddi ya ce badda salatul Ibrahimiyya, suka ce hadda ita, suka ce salatin Imamu Shafi'i ta fi. Albani ya rubuta wannan. Baka taba fitowa ka kafirta Albani ba. Mu da mun ce Salatul Fati ta fi dukkan salatai, dududu ka fifita abin da ya fito daga bakin Annabi maganan wani. Ƙarya kake, maganan Annabi na fifita akan maganan Annabi. Salatul Fati maganan manzon Allah ne. To dukka bar wannan, Salatul Fati maganan Annabi. Kai gashi Allah yana cewa da halin da kuke, ko a halin yaƙi ko baka da lafiya, kai sallah. Malamin ka ya fito ya ce kai fa baka da hujja, baka da guri ɗaya, baka da guri ɗaya da manzo Allah ya ce Salatul Ibrahimiyya ta fi dukkan salatai. Baka da shi, istinbadin ka ne. Ni ballantana ina da shi, zan iya kawo maka. Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin ya ce salatin sa tafi dukkan salatai, in ji Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin, kuma ba salatul Ibrahimiyyan ba, sahabin Annabi ne, ya fi ka fahimtar Annabin. Albani malamin ka ne ya kawo wannan maganan a cikin Sifatu Salatin Nabi. Ga malamai mun jibgo, na yi karatu, malamai sun fi guda 100 wanda suka ce salatan su tafi dukkan salatai. Sannan in ka duba Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari, salatin da yake kallo tafi daban. Albani a cikin Sifatu Salatin Nabi, salatin da yake kallo tafi daban. Ibnu Kasir a cikin tafsirinsa, salatin da yake kallo tafi daban. Al-Imam Nawawi a cikin Rawdatul Dalibi na salatin da yake kallo tafi daban. Kowa da salatin da yake yafi masa. Sai mu ne saboda mu ne almajiran Shehu Tijjani, dan zaka ba mu tsoro da yawan gemu dudududu. Ƙarya ne, tafi dukkan salatai. Salatul Fati tafi dukkan salatai, ko ka yadda ko kar ka yadda, haka abin yake. Wallahi tallahi ƙarya ne. Kada in kana neman babban arne zaka arnanta maka, arnanta Gumi, saboda ga Allah ya ce sallah ta fi komai, Annabi ya ce sallah ta fi komai, Allah ya ce a tsaye da sallah, ya ce siyasa ta fi sallah, yanda shaidani yake faɗa. Kuma ba mu gani Alqur'ani siyasa tun ko siyasa tan ko siyasa tin ba, babu. Akwai? Babu. Ya ga abin da Qur'ani, babu shi a zancen Annabi. Kawai ka zo ka ɗauko shi ka fifita shi akan abin da ittifaqan sallah. Manzo Allah ya ce bambancin mu da kafirai shine sallah. Ko siyasa manzo Allah ya ce bambancin mu da kafirai sallah. Baka kafirta Gumi ba. Kuma wai kaji ka san abin da yake, ku saurara ku ji. Kun san abin da zai ba ku mamaki da salafiya? Wato wai mutum ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zaka ji sun taso sai su ce maka sahabban manzon Allah, yanzu yan Shi'a su zagi sahabban Annabi, kana cin mutuncin Annabi, kana nuna Annabi bai iya tarbiya ba kenan. Na ga wani malamin su ya ce wai ko sahabi ko daga nesa bai taba ganin Annabi ba sai ranan daga nesa yayi wa Annabi haka, ya daga wa Annabi hannu, yayi wa Annabi haka, ko da manzo Allah bai gan shi ba. Mafaɗa kai Sani Rijiyar Lemu ya ce ko daga nesa sahabi yayi wa Annabi haka, ko Annabi ma bai san shi ba ma, bai ma gan shi ba ma a lokacin, ya ce wannan sahabin ya fi dukkan wani mutum da ba sahabi ba, ya fi dukkan wani mutum da ba sahabi ba. Ya ce saboda kasantuwansa ya ga Annabi, ba abin da zai kai wannan abun falala. Ba inkari muke yi ba, mun yadda, amma kun san inda gizo yake saka? Sahabin da bai taba ganin Annabi ba, Annabi ma bai ma lallai ba ma lallai ya gan shi ba, daga nesa yi wa Annabi haka, watakila ma Annabi bai gan shi ba, ya fi kowa, ka yadda da haka. Amma lokaci ɗaya wacce ta haifi Annabi, wanda ya haifi Annabi kuma kana cewa yan wuta ne, munafiki ne kai. Ƙarya ne, ƙarya ne. Hankali ya kama dan Allah. Duk falalan da Sayyidina Abubakar ya samu, da ba dan Sayyidatuna Amina ta haifa ba zai samu? Duk falalan da Sayyidina Umar, Sayyidina Usmanu suka samu, Sayyidina Ali suka samu, inna na Amina ba ta haifo musu ba za su samu? To kai fa kana zuwa ne ba wabiya kana cewa ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana yi kana ta makura murya, ya za a yi a ce wata salati ya fi shi? Muka ce salatin nan shi ma na Annabi ne. Muna fifita Salatul Fati ne dan Annabi ne ya ba wa Shehu Tijjani, kuma mun yadda. Baka yadda ba shikenan. Kuma ba mu ce maka sai ka yi itikadin Salatul Fati ta fi kowanne ba. A'a, in ka yadda da ita shikenan. In ka yadda Salatul Fati labas, amma in ka yadda baka yadda da fifiko da falalan da aka bata ba, ba matsala. Amma inkarin Salatul Fati bayan an gaya maka salatul Annabi ne, wallahi zaka fita a musulunci, zaka fita a musulunci mubasharatan. Kuma kun san mun san ku wutar da kanku, mun san me yasa ba ku san Salatul Fati. Dalili ɗaya ne. Dalilai na farko, a farkon Salatul Fati an ce wa manzo Allah sayyidina, shugabanmu. Kai kuma baka yadda Annabi shugaban ka ba ne, mun gane ka. Alfati lima ugulika, Annabi ne mabudin abin da ya kulle. Kai da baka neman taimako Annabi, zaka yadda Annabi ne ya buɗe alkhairai? Kaga ba duk sufofin da aka ba Annabi na girma ne ba su yadda ba, sai suke nuna suna fada da salatin, sai suke nuna suna fada da salatin. Amma in banda safihul hulmi, kana cewa kalman da ta fito daga bakin Annabi, da kuma gurin da Annabi ya fito, kuma kana kai su wuta. Da Allah, da kalman da ta fito daga bakin Annabi da gurin da Annabi ya fito jikin Nana Amina da Sayyidatuna Abdullahi, wanda ya fi tsarki? Sayyidatuna Abdullahi da Sayyidatuna Amina su ne a haƙu, dan su suka haifi Annabi. To ka kai su wuta, kuma ka zo kana cewa kalman da ta fito daga bakin Annabi. Ka yaudaru wasu, ka yaudaru wasu. Da haka waɗannan mutane mun gane dalilin da yasa ba kwa son Salatul Fati, kin Annabi ne. Kirarin da aka yi wa Annabi cikin Salatul Fati ba kwa so. Kuma duk mai zagin Salatul Fati, sai dai ka ce falalan da aka yi mu muka dangana mata baka yadda ba, mun yadda. Amma in ka zagi Salatul Fati, wallahi ka bar musulunci. Ku gaya wa kowa wannan, wallahi duk wanda ya zagi Salatul Fati, wallahi ya bar musulunci, wallahi ya bar musulunci. Wannan yaqinan, in ka san Salatul Fati, ka san fasaranta, ka san da Annabi ake yi, ka zage ta, wallahi ka bar musulunci, ka bar musulunci. Kuma ku riƙe, ku yi ta karantawa, ta fi kowane salati da za ku yi, ku yi ta yi, ta fi dukkan salatai. In ya zo ya ce ma dudududu, ka ce masa da Allah malam, fara yadda da iyayen Annabi aljanna ne. Muga ka yi wa Gumi raddi da ya ce siyasa ta fi sallah, siyasa ta fi sallah, ina ya samo dalili? Ni yanzu in na ritsa ka na ce kawo gurin da aka ce salatul Ibrahimiya ta fi dukkan salatai, baka isa ba. Duk yinka, in gemun ka sharan kasa yake, in wandan ka a wuya yake dan dangalewa, baka isa ka kawo ba, baka isa ka kawo ba. Yawwa, sannan kuma ni zan iya kawo maka sahabbai da suka yi salati da ba salatul Ibrahimiya ba, in kawo maka malamanka da suka yi salati da ba salatul Ibrahimiya ba, in kawo maka hadda daga cikin malamanka kowa da salatin da ya fi masa, tunda salatul Ibrahimiyan kala kala ne, kowa da salatin da ya fi masa. Sai in ce to a cikin wannan ka nuna mun guda ɗaya. Kawai an bar mutane ana cutar da su, wai ka zo kana batun kalman Annabi kuma kana tura iyayen Annabi ta, sannan kana zagin iyayen Annabi su Sayyidina Ali, ka zage su. Duk haka suke aqidan su. Muna da kasussuka yadda suke zagin iyalan gidan manzo Allah. Kana zagin iyalan gidan manzo Allah, amma kana maganan wai salati. Saboda dai Wahabiya kawai ba su da imani, an mai da mutane wani irin dolaye, kawai mutane ba su san me suke yi ba. Da haka yan uwa, wanda ya ce siyasa ta fi sallah, in ya sani ya zama arne. Za mu kawo maka ayoyi da hadisai rututu yadda Allah da manzo Allah suke bayanin sallah ta fi komai, sallah ta fi komai.
Yawa, da haka riƙe, in kuna cikin halin tsoro ko kuna cikin halin tafiya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce kuna ƙasa ne ko kuna kan abin hawa, ku yi sallah.
A Sheikh Abul Fathi Sani Attijani kenan a yayin da ya ƙara aika zazzafan saƙo zuwa ga malaman Wahabiyya, Salafiyya, Izala game da Salatul Fati, maganar Salatul Fati da ya faɗa da kuma maganar siyasa ta fi sallah da babban malamin Izala na ƙasar Najeriya, wato Sheikh Abubakar Gumi ya yi, inda wannan ƙadiyya malaman Izala suke ci gaba da yamaɗiɗi da maganar Sheikh Abul Fathi da ya yi akan maganar da ya yi na cewa Salatul Fati ta fi kowane salati a wajensa. To an ji yacce Sheikh Abul Fathi ya kawo hujjoji, hatta babban bijimin malamin Salafiyya, malamin Wahabiyyan nan, wato Sheikh Albani, shi ma yana da salatin da ya ce ya fi kowane salati, har salatul Ibrahimiyya, kamar yacce aka ji Sheikh Abul Fathi Sani Attijani ya kawo. To Allah ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.